Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Yauwa, masha Allah. Allah ya haɗa mun kanku. Amin muka faɗa gaba ɗaya. Kin yi shiru baki ce komai ba. Baraka ta faɗa tana riƙo hannun Su'ad. Anti, aikin gama magana, amma dai ni ma insha Allah ba za a samu matsala daga gare ni ba. Mun jima a nan wajen Baraka muna hira, sai wajen 10 muka koma part ɗinmu. Da ƙyar na wanka saboda wani barci da nake ji. Sanda na fito daga wanka ban tarar da Turaki a ɗakin ba. Lotion kawai na shafa mai ƙamshi, sai humra da na shafa kaɗan, na saka rigar barci na kwanta. Ko hasken ɗakin ban kashe ba. Sanda Turaki ya dawo ɗakin ya tarar da har ta yi barci. Murmushi ya kashe hasken ɗakin, ya kwanta nan kusa da ita, ya sa ta a jikinsa sosai yana shaƙar da daɗin ƙamshinta. A haka har barci ya gaba da shi. Rayuwa mai daɗi muke ni da Turaki, soyayyar mu sai wacce ta yi gaba. Kullum cikin bani kulawa yake, ko fita yi rabin hankalinsa na kaina. Cikin haka har muka cinye wata gudan da Anti Baraka ta ba mu. Yau zai koma wajenta. Gaba ɗaya tun da na tashi nake a damuwa. Na kasa aikata komai sai kukan shagwaɓa nake masa. Ina gaya masa zan yi missing ɗinsa. Bana so ya nisa da ni ko na saƙon ɗaya. Shi ma ya damu sosai. Ya yi ta lallashi na da kalaman kwantar da hankali har zuwa bayan sallar la'asar da zai fita. Daddy na son ganinsa. Kuka sosai nake kamar wata ƙaramar yarinya. Ina faɗin sai na bisa. Princess, dan Allah ki bar kukan nan, in dai ba so kike ki hana min kwanciyar hankali ba. Ba zai yiwu na tafi da ke ba. Ki bari mu saka rana sai mu je tare. Yanzu in na je fita za mu yi da shi, za mu je Government House. Ni dai a'a, ni dai kawai ka tafi da ni na maka rakiya. Zama ya kan kujera, ya cire hular kansa ya ajiye kan hannun kujera. Ya ɓalle link ɗin hannun rigarsa yana ƙoƙarin cire babbar rigar da ke jikinsa. Na ce, to ya za ka cire kayan? Princess, na fasa fitar. Na ɓata rai kaɗan tare da sake shagwaɓe fuska. Saboda kar ka tafi da ni shine za ka fasa. Shikenan, to zo mu je na maka rakiya wajen motanka. Na gyara masa zaman malin-malin ɗinsa tare da kafa masa hula. Na ɓalle masa link na hannu. Muka fito nan farfajiyar part ɗina inda sarkin mota ke tsaye yana jiransa. Yana ganin fitowar mu da sauri ya zo ya buɗe masa back seat ya shiga ya zauna ya riƙo hannuna ya sumbata. Na maida masa murfin mota na rufe. Ina ɗaga masa hannu har suka fice. A sanyaye na koma ciki na zauna. Lamo gaba ɗaya kewarsa nake ji. Hajiya Jamila ta gama shirinta na kwanciya barci. Ta ɗau wayar ɗinta ta haura saman Abi wanda ya zo garin da yammacin ranar. Abi na zaune kan gado yana aiki da kwamfuta ɗinsa. Ta zauna kusa da shi tana washe haƙora. Barka da hutawa Abi, ya gajiyar hanya? Abi ya kalli agogon hannunsa kana ya ɗago ya kalli Hajiya Jamila ya kwafa, sannan ya fara magana rai ɓaci. Jamila, wallahi kin fara kai ni ƙarshe. Yaushe rabona da garin nan sama da wata guda, yau na zo amma kin yi watsi da ni, ko abinci ma da kika ajiye kan dining ki gaya min ma kasa faɗa kika. Sai da na kai kaina. A gaskiya ko ki canza ko kuma ki ga ba daidai ba. Kin maida ni kamar wani wawa. Ina nan yau, gobe ina Kaduna. Magana ta ƙarshe, idan har baki koma Kaduna ba na rantse da Allah aure zan. Taɓe baki Hajiya Jamila ta tana hararsa ganin idanunsa ba a kanta yake ba. Ni dai ai ka san bana son zaman Kaduna. Kawai ka ci gaba da haƙuri a haka. In ma sau ɗaya za ka rinƙa zuwa a shekara ban da damuwa. Ka bar ni a cikin dangina, maganar ƙarin aure kuma kai ma ka sani babu ita a yanzu. Zan gyara halina insha Allah. A to dai gara ki gyara ɗin kafin ki fara jin kiɗa a magwam. Yawwa, dan Allah Abi, ina so daman na maka magana. Ina son na je Indiya. Kwana biyu bana ganewa jikin nan nawa. Ina so na je na ga likita. Wani kallo ya mata kafin ya mai da hankali ga aikinsa da yake ya ce, duk likitocin garin nan sai kin tafi Indiya ganin wani likita? Kawai dai ki ce kina so ki je ki huta. Da hakan ma, amma dai gundarin tafiyar shine ganin likita.
Ok, ba damuwa, zan yi wa Turaki magana sai ya haɗa ki da wani likitan da ya sani a can. Turaki kuma? Haba, Turakin me? Ni da ka haɗa ni da Turaki gara na haƙura da tafiyar. Mai ya haɗa ki da Turaki? Na ga ko wajen buɗar kai a bidiyo na ga kowa ban ganki ba. Ki gaya min ko wani abin ya miki. Bai min komai ba, kawai gani na yi an watsar da ni gefe. Shi yasa ni ma ban shiga cikin sabgar ba. In na ce kina da matsala ki ce ba haka ba. Waye ya watsa ki gefe? Kawai dai ke kika so haka. Nan da na kira ki a waya na ce mai kike shiryawa na biki, ba cewa kika ke ba za ki komai ba. Lamarin ki dai Jamila sai dai Allah ya kyauta. Ta hau gadon sosai tana faɗin, ni dai a bar maganar nan, yanzu yaushe zan tafi? Sanda duk kika shirya zan tura miki kuɗin da za ki komai da kanki, in ba zai ishe ki ba ki min magana na ƙara miki, ko ki yi wa Turaki magana in kash kike so. Ni dai ka daina haɗa ni da fitsararren yaron nan da bai ganin mutunci na. Dariya kawai Abi yayi, ya miƙe ya maida kwamfuta ɗinsa wajenta, ya shiga bayi ya yo alwala ya zo ya kwanta. Ya tarar Hajiya Jamila har ta yi barci, ya buga tsaki yana hararanta yana ji a zuciyarsa ya zama dole ya ƙara aure nan kwana kusa. Ya rasa gane wace irin mace ce Jamila, ita san ba ta da damuwa, yau wata guda wani abu bai shiga tsakaninsu ba na auratayya, amma ya zo ta riga sa barci, yanzu ya taɓa ta ta ce ita barci take ji. Murmushin gefen baki yana tuna matarsa mahaifiyar Turaki. A hankali ya saki numfashi, Allah ya ji ƙanki Amina, Allah ya miki rahama, Ubangiji ya bani wacce ta fi ki a nan gaba. Ya kwanta lamo yana jin sa duk a takure, kewar Amina na shiga jikinsa, ya share hawayen idanunsa ya rufe yana karanto addu'ar kwanciya bacci. Ranar da Turaki zai dawo wajena bayan ya cinye kwana biyun da zai yi wa Baraka wacce nake kira da Ammi, kamar yadda na ji Ramla wacce Turaki ya ce a bar ta a nan wajen Baraka ya canza mata makaranta suke zuwa tare da Baby Su'ad. Gayu na ji sosai da girki mai daɗi wanda na san zai yaba. A gajiye ya dawo kasancewar ya koma aiki nan General Hospital da ke garin. Lokacin ina ɗakina na gama shiryawa kenan ya shigo. Sannu da zuwa, na faɗa ina tsaye gaban miro ina ɗaura agogon hannu. Daga nan ban karɓa ba, takowa na fara yi a hankali cikin wani salon tafiya mai jan hankali. Na ƙaraso inda yake tsaye a bakin ƙofa, na rungume sa da hannuwana, na kwantar da kaina a ƙirjinsa ina sauke ajiyar zuciya. Ya shafa kaina tare da ɗago sa yana kallon cikin idanuna kafin ya sumbaci bakina yana murmushi. Na yi kewanki sosai princess, mu shiga daga ciki ki taya ni wanka, a gajiye nake. Tare muka jero, na taimaka masa ya rage kayan jikinsa, muka shiga bayi na taya sa wanka. Yana gama cin abinci aka kira sallar magariba, ya alwala ya wuce masallaci, ni kuma na yi sallata a ɗakina. Da ya dawo yake faɗa min Abi ya zo gari jiya da yamma, na zo da masa rakiya ya je su gaisa. Murna sosai na yi saboda tun ran da na shigo gidan nan ban kuma fita ba, wata guda kenan yau da kwana 2. Hakan ya sa ni ta ɗauki muka fito tare da shi. Sarkin mota ya taso da sauri amma Turaki ya dakatar da shi, suka tsaya suna magana, ni kuma na wuce sashen Baraka. Antin Su'ad, ke ce da daren nan kika baro angon naki? Kai Ammi, fita fa za mu yi gidan Abi, shine na biyo Baby Su'ad ta mana rakiya. Tana tare da Ramla ga su can suna homework. Na ƙarasa ciki sanda na ga shigowar Turaki, na kamo hannun Baby muka fito tare, tana ɗan tsallen murna. Lokacin har Turaki ya fita sai Baraka da ke ta murmushi ta ce ya ce ku same sa a mota park. Na fita bayan na yi mata sallama, baya na buɗe wa Baby ta shiga, kana na shiga mazaunin kusa da direba. Turaki ya tashi motan yana wani ɓata rai kamar wanda aka ma dole tafiya. Har muka ɗauki hanya bai ce min komai ba. Yana jin mu muna magana ni da Baby da take gaya min ba ta son ana ce mata Baby, ita a canza mata suna mai daɗi. Na dariya ina kallon Turaki da ya dafe kai. Baby, kana lafiya kuwa? Na faɗa a hankali. Ki bar mu mu yi tafiyar mu mu biyu kika ɗauko wannan sarkin surutu komai akan idanunta ta koma gida tana ba da labari. To yi haƙuri, ba zan sake ba, na faɗa da sigar lallashi. Ya ɗan juyo ya kalle ni ya taɓe baki. Anti, wai Papi baya jin daɗi ne? Na ji baya magana. Na kalle sa ya kalle ni muka yi murmushi. Daidai sanda ya shiga ƙaton gidan nasu mai girman gaske, gaban wata ƙofa ya fakin muka fito, sannan ya yi gaba da mota ya fito muka shiga ciki tare. Da sauri Anti Jamila da ke zaune a falon ta tashi ta zo ta Rungume ni tana faɗa, "Lale da zuwanki amarya, ba kya laifi." Na yi murmushi kafin na zame daga jikinta. Na tsugunna har ƙasa ina gaida ta. Ta amsa cikin sakin fuska. Daidai sannan Abi yake saukowa daga samansa, yana matuƙar kama sosai da mai martaba. Kusan banda na san nan ɗin ba gidan takawa ba ne, da tabbas zan zata mai martaba ne. Na gan shi ba naɗi. Yana murmushi ya daki kafaɗar Turaki, kana ya ce, "Ango, ango, ka fito da amarya a wannan daren." Na yi ƙasa da kaina ina gaida sa cikin ladabi. Baby Su'ad ta haye kansa bayan ya zauna kan kujera, tana shafa hannunta a fuskarsa suna magana. Yadda Aliyu ya yi tsaye ƙiƙam ya so ban dariya, sai wani muzurai yake ina kallo ya rusuna yana gaida Abi, bai ko kalli inda Hajiya Jamila ke zaune ba. Hajiyan ce ta ja hannuna tana faɗi, "Tashi mu je falo na amarya, kya fi sakewa ki ci abinci." Ba musu na bi bayanta ina jin idanun Turaki a kaina, sai da na je ƙofar shiga na juyo muka haɗa idanu na shige ciki. Na yaba sosai da kirkin Hajiya Jamila da nake kira da mama. Kalolin abinci daban-daban ta ajiye a gabana, banda su kilishi da dambun nama, lemuka kala-kala. Daga yadda na gaya mata a ƙoshe nake, kin yarda ta yi, dole ta sa sai da na ci abincin. Kilishi da dambun naman da abincin da yawa ba duka ta saka su cikin wasu 'yan robobi masu kyau, ta ce na tafi da shi. A nan wajenta ne sallar isha, sai wajen 9 na dare Turaki ya turo Baby Sa'ad na zo mu tafi. Kyautar kuɗi mai tsoka Abi ya min, na yi godiya muka dawo gida. Muna shiga gida bayan mun fito daga mota, na kama hannun Bebi zan maida ta wajen Aminta, ya katse ni da, "Ba ni ita nan da wannan ledan ta hannunki." Na ɗan ɓata fuska kaɗan tare da shagwaɓe murya na ce, "Prince, mama ce fa ta bani, kilishi ne a ciki." "Ki bani na ce," ya faɗa a tsawace. Miƙa masa ne, na yi fu na wuce ciki ina fushi. Ya kama hannun Baby Su'ad suka ƙarasa wajen gateman, ya miƙa masa ledan kilishin, sannan ya maida Baby wajen Aminta ya dawo part ɗin. Lokacin da ya shigo ina wanka, ya zauna gefen gado ya zuba wa ƙofar bayin idanu. Ina fitowa na ga idanunsa a kaina, na ɓata fuska tare da ƙin kallon inda yake. Na nufi gaban mirror ina shafa cream, ya ƙaraso inda nake ya rungumo ni ta baya, ya kai hannunsa kan towel ɗin da ke jikina. Na yi saurin ɗora hannuna kan nasa ina maraice fuska. "Fushi kika da ni ko princess? Ki yi haƙuri, ba zan lamunci ki ci wani abu da ya fito daga hannun matar nan ba da ta ja ki wajen ta ma. Baki ji yadda na ji ba a zuciyata. Ji ne kamar na tashi na biyu ku ciki na ga mai za ta miki. Ai na ci abinci fa, kuma ba abin da ta min, ni dai ka bani kilishi na." A razane ya juyo ya kalle ni yana girgiza kafaɗata. Mai kika ce? Mai yasa kika ci abincinta?" Ganin lokaci ɗaya yana neman birkice min kamar zai yi kuka, ya tashi hankalinsa ya sa ni ce, "Ni fa wasa nake maka, ban ci komai ba, shine ta ce na taho da kilishin." Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi, ya koma gefen gado ya zauna yana dafa kansa. Na bisa na zauna kusa da shi, na sa hannu na ciro hannunsa ɗaya da ya dafe kansa da shi. "To mene na damuwa Prince? Ai na ce ban ci ba. Ta yaya zan yarda bayan tun farko kin gayan kin ce? Princess, dan Allah dan Allah ki min alƙawarin ba za ki ƙara kai ko ruwan gidan Abi bakin ki ba. San ban yarda da wannan faran faran ɗin da Anti Jamila ta nuna miki ba. Tana da wani manufa a kanki, na tabbata. Matar da take adawa da ƙanwarta da suka fito ciki ɗaya, ta yaya za ta yi alaƙa mai kyau da kishiyarta? Kuma matata, tun farko na gaya miki wace Anti Jamila. Ki bi ta a sannu." Jikina gaba ɗaya ya yi wani irin sanyi ƙalau. Na kwanta a jikinsa kana na ce, "Insha Allah Prince, ne maka alƙawari. Promise." Na ɗaga kaina alamar e kafin bakina ya furta, "Yes, I promise Prince." Sai sannan na ga walwala a kyakkyawar fuskarsa, na mai da kai na kwantar kan cinyarsa yayin da ya ɗora kansa a bayana yana sauke numfashi a hankali. "Fulani, jakadiya, jakadiya, jakadiya!" Fulani ta kira jakadiya sau uku a jere. Da gudu jakadiya ta fito daga wani ɗakin, jiki na karkarwa, ta zube gaban Fulani tana kirari, "Allah ya wuci zuciyar giwar mai martaba, Fulanin sarkin bare zinariya, amin afuwa, na ɗan zagaya ne." Fulani ta numfasa cike da izza irin tasu ta jinin sarakai kafin can ta nisa. "An miki afuwa jakadiya, ina so a samu amintattun ma'aikata guda biyar ki kai su gidan Turaki suna taya matansa aiki. A samu 'yar dattijuwa babba wacce za ta jagorance su. Ba na Son magulmata, a sami amintattu waɗanda kika yarda da su. An gama, ranki ya daɗe, yanzu zan cika umarninki, uwar ɗaki na giwar sarkin bare. Umma ta mai da kai ta kwantar jikin kujera kafin ta yi wa Jakadiya nuni da hannu alamar za ta iya tafiya. Jakadiya ta miƙe ta fita can baya inda ma'aikatan gidan suke. Da kallo ta bi su tana nazarin duk wani motsinsu. Yalwa ta kira sunan wata dattijuwa da ke durƙushe tana wankin kayan sawanta. Da sauri wacce aka kira da Yalwa ta bar wankin ta taho wajen Jakadiya. Gani Jakadiya. Yalwa, cikin matan nan waɗanne kika aminta da su? Fulani ta ce a zaɓi mutum biyar kai gidan mai girma Turaki. Ga ki ta farko, ki gaya min sunan wasu da kika san ba su da matsala. Yalwa ta zuba musu idanu tana kallon motsinsu. A hankali ta fara kiran sunan wasu har ta haɗa kuɗin da aka buƙata har da ita suka zama biyar. Jakadiya ta sa su a gaba suka wuce wajen Fulani. Fulani ta yi waya da Turaki ta sanar masa, sannan ta sa Jakadiya da direba suka kai su. Yau Juma'a dai sa'a ta faɗo a ranar girki na, hakan ya sa ni farin ciki sosai da hakan. Turaki tun da ya tafi masallaci sallar Juma'a bai dawo ba har bayan la'asar. Mun yi da shi za mu je gidan Umma. Yau kafin la'asar na gama dafa alkubus ɗina da miyan alayyahu da ta ji zallar tsokar namansa da taimakon Atine, ɗaya daga cikin ma'aikatan da Umma ta aiko mana. Na kammala komai, na zuba flask, na saka flask ɗin cikin basket mai kyau. Ganin har 6 na yamma yayi yasa na koma ɗakina na shirin wanka. Kafin na shiga wankan sai da na kira lambobin Turaki bai ɗaga ba. Kamar kar ne wankan yadda raina ya ɓaci. Da na ji sa shiru na fito daga wankan, na gama shafa mayuka na masu ƙamshi, na saka abaya ja. Ina nan tsaye gaban madubin zan saka sarƙa, sam ban ji motsin shigowarsa ba, sai hannuna da na ji ya riƙo ya sarƙan ta baya. Da sauri na ɗago ta madubi na gansa idanunsa cikin nawa. Ya sa hannu ya saka min sarƙar ya kwantar da kansa a kafaɗana. Muna kallon juna ta cikin madubin muna aika wa juna saƙon murmushi. Na maida hankali wajen saka awarwaron gold a hannuna kafin ɗayan nan ɗaura agogo. Princess, ba a bayan nan nake son a sa min ba, ya faɗa yana barin jikina ya ƙarasa wajen wardrobe ya buɗe ya ɗebo wasu English wear ya dawo kusa da ni da kayan a hannunsa. Baby, fitar fa mun yi da kai fa gidan mai martaba za mu da magariba. Ba wannan maganar Princess, wankan nan ya cije ni da yawa, mu zauna a gida na yi ta kallon ki. Na raurau da idanu, hawaye suka taru cikin idanuna. Ya yi saurin saka hankici kan idanuna ya tare kafin su zubo kan fuskata. Sorry, sorry, kar ki ɓata fuskar ki, wasa nake miki. Ana sallan magariba za mu tafi, zo mu je ki taya ni wanka. A'a, ka je kai kai kaɗai, in za mu kwanta zan taya ka wanka. Yanzu ai ka gani na yi wanka. Yana dariya ya fita zuwa ɗakinsa, ni kuma na koma kicin na ɗibo alkubus da miya na tafi ɓangaren Baraka. Ɓangaren nata shiru, Ramla da Baby Su'ad suna school ba su dawo ba, can suke yi ne. Wani bin sai ana kiran sallar magariba suke dawowa. Ammi, barka da hutawa. Barka dai antin Su'ad. Mijin naki bai dawo ba na ganki a nan? Kai Ammi, wai mijina, mijin mu dai. Dan yana nan sai na ki zuwa wajen ki, kar dai a ce takwara bata dawo ba. Bata dawo ba, yanzu direba ya tafi ɗauko su daga school. Na ajiye plate ina faɗin ga abinci, in ta dawo a bata. Gidan takawa za mu je, na musu alkubus. Masha Allah, ni shekaran jiya na je, a gaida Fulani za su ji. Na mata sallama na fita. Lokacin tuni Turaki ya gama wankansa, ya shirya cikin wani ɗanyen ɓoye ɗinkin tazarce da ya sha aiki irin na sarauta. Ya kafa hula. A falo muka kicibas da shi zai tafi masjid. Ya fita yana jaddada min na shirya, ana idar da sallah za mu tafi. Na idar da sallah na yi azakar, bayan na yi addu'a ina nan zaune kan dadduma ya kira ni na fito. Atine ce ta riƙo min basket har zuwa wajen mota. Na buɗe basket, Atine ta saka basket ɗin ta mai da murfin ta rufe tana mana a dawo lafiya. Ta koma wajen su. Na shiga motan ya mai da murfin ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga wajen direba ya tashi motar muka fita da gida. Hira muke sosai har muka ƙarasa gidan mai martaba, muka jera zuwa ciki hannunsa riƙe da basket muka shiga fat ɗin Umma. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu ni fata na ki zan mata.